بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Yuqinun. To ga adireshi ina ta gaya ma, na ce ka yi rajista ko baka yi ba? Aka ce alladhina yu'minuna bil ghaib, wanda suka yi imani da abin da ba su gani ba. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Bi kenan. Wa mimma razaqnahum me yunfiquna, abin da muka ba su suna ciyarwa dan Allah. Idan ka miƙa wa almajiri haka, ba fa ni ba, ni sai nake man kyauta. Ka miƙa wa almajiri, kafin ta je hannunsa sai ta fada hannun Allah. An gane? Sai Allah ya rene ta kamar yadda ta matan doki in ta haihu take renon ɗan, ba ta iya taka shi, sai ta rene shi yadda zai tashi har ya sha nono. To in ka miƙa wa Allah, sai Allah ya karɓa, sai ya rene ta, sai ta yi girma kamar girman dutsen Uhud. Dutsen Uhud ya kewaye Madina, ba ke maganar dala da Goron Dutse. Dutsen Uhud ya kewaye garin Madina. Ɗaya za ka bayar, Allah sai ya baka girma kamar girman dutsen Uhud. Amma an kai kana gaya wani, ba kuma da kaje ka zo labari ya kai wannan gari, wannan gari lafiya, wallahi yau na dinga sadaka yau, shi kenan magana ta ƙare. An gaya maka, ka ba da ladanka ya tafi. Kai shiru, kai shiru, sai kawo Allah terere. Allah ne ya ce a gaya ma manzan lazi qurbillah, wa zai ba Allah rance fa yudaifu ko mai abu afan kasira, ya ninka ma ya ninka. To kai shiru, to ka je cikin mutane wanda ba ga wanda ya jike ba, ai kunu na dinga rabo, ina ta rabon kunu. To ka yi kunu, garin ka ba da kunu kuma ka yi kunu, ba shi kenan ba? A'a. To wai kimu da salatu ko Umar zikra mu kura uku kenan. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, mu'minai wanda suka yi imanin abin da aka saukar gare ka, alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin zuwanka, akwai Attaura da Linjila da Zabura, akwai suhuf Ibrahima kuma wa Musa. Wa mimma ko wa bil akhirati hum yuqinuna, sun yi imani, sun tabbata akwai lahira, akwai alƙiyama. Akwai yanzu ka mutu lahira ka ta tashi. Shi sa annabi ke cewa idan kun ɗau gawa, ku sauri ku kai ta, in ta kirki ce kun gabatar da ita ga kirkinta, in ba ta kirki ba ce kun sauke wa kanku wahala. An wuce da gawa, annabi ya ce wannan fa? Aka ce ya Rasulullah, ai wani ne, bawan Allah, mutumin kirki, bawan Allah. Sai annabi ya ce wajabat, ta wajaba, ta wajaba, ta wajaba. Wani ya ce ya Rasulullahi, mece ce ta wajaba? Annabi ya ce aljanna. Ba kun ce mutumin kirki ba ne? A shi kenan aljanna ta wajaba. Wata ran kuma aka wuce da gawa, wani ya ce bayan Allah sun huta, ai musiba. Annabi ya ce wajaba, ta wajaba, ta wajaba. Ce ya Rasulullah, me ci wuta? Ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Allah mai ƙoƙari jama'a, zama mu da makota da zama mu da abokan zama ya zama alkhairi. In baka nan ayi ma shaida mai kyau. Duk da haka wata ba a cewa an yi wa musulunci wayo. Wani bawan Allah zai mutu, sai ya kira wayayensa, ce ku zo, kai kun fa san ni ba mutumin kirki ba ne ko? Suka yi shiru. Suna da wasiya. Ka san in mutum ya yi wasiya da za a zartar da ita. Idan na mutu, abin da za ku yi, ku sa ni a wuta in ƙone.
Ku ɗebi tokata, ku je ruwa ku zuba rabi, idan iska ta taso ku watsa rabi a iska, shi kenan na ɓace wa Allah, ba za mu haɗu ba. In mun haɗu ba kyau. Sai yi wasiya. Ya mutu, iyalai suka ce ya babar wasiya, aka sashi a wuta a ƙona shi ƙurbus, ya zama toka. Aka ɗebi rabin tokar wa sheƙa a ruwa, rabi aka sheƙa a iska. Allah ya ce da mala'ikan da yake kula da ruwa, ya ce a sa ruwa ya haɗa shi, na iska aka ce a haɗa shi. Allah ya ce gani. Ya shiru. Allah ce me yasa kai haka? Ya ce tsoronka nake ji Allah, ba da kirki. Allah ce na gafarta maka, saboda ya nuna na tsoron Allah. Ina fatan mutane su yi to kullum abin da ake buƙata sun fi da kai. Allah yana son mai tuba. Allah yana so ka tuba. Allah yana farin ciki da murna ga mai tuba fiye da mutumin da ya zauna da matarsa shekara da shekaru ko batan wata, kuma yana son haihuwa. Tana son haihuwa, yana son haihuwa, ba haihuwar. Rannan sai ce mai gida ban yi al'ada ba. Wata na biyu ta ce mai gida sai tsar da yawo, ashe ta yi ciki. Yaya murna! Allah yana murna da mai tuba fiye da wannan. Allah yana murna da mai tuba, musamman saurayi mai tuba, fiye da wanda kishirwa ta koro kamar hantarsa za ta yanke, makogaro ya bushe, sai ya ga ruwan sanyi ya ɗauka ya sa a baki. Wa fi shi murna? To Allah yana murna da bawa in yayi istighfari fiye da wannan. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu daure mu yi ƙoƙari wajen yadda da alƙiyama, mu yi aiki nagari wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai so mu, Allah zai yarda da mu, Allah zai mana gafara. Allah ke mana gafara. A istighfari akwai ƙofa tana nan a yamma, yamman duniya. Wannan ƙofa ana ce mata ƙofar tuba. Ba a kulle ta sai ranar da rana ta bullo. Rana ina take bullowa ne? Na? Ina take faɗuwa? To sai ran da rana ta bullo daga yamma. A lokacin ko ka tuba ko kada ka tuba ya rage naka. Mai hattara ‘yan uwa, lokacin fa yana tafe kusa ne ba. Duk abin da annabi ya faɗa na ƙarshen zamani ya fazo. Abubuwan da annabi ya faɗa za su bayyana sun fara bayyana. Saboda haka mai hankali ya ƙoƙari ya tattara inasa inasa, ya kula da istighfari da salati ga Annabi Muhammad, wanda suka yadda da lahira. Kwananka ya ƙare, sai me? Sai tafiya. A lokacin ma wayan ɓata ma wani rai, yana duba agogo, hayo ba jira, hayo ba fito da shi ba ne. Wani kuma yana waya, wai na can yana bizina, wai sai ma an fito da kai zai zo. Kai fa taka ta ƙare. Irin wannan ya kamata mu ji tsoron Allah jama'a, mutum ya tsaya ya bi Allah. Sai wasu kuma suna shan makabarta, in ba ya sa ba ma ana zagin mataccen. Wani sun koma gefe ana yi a makabarta. Wani kuma yana cewa Allahu akbar, an yi asara, an yi asarar masoyi, bawan Allah, mutumin kirki a kasuwanci, bawan Allah, ko malami ne, bawan Allah, ko ɗan kasuwa ne, a ce bawan Allah, ko saraki ne, a ce bawan Allah, ko mai mulki, a ce bawan Allah. Wani kuma a ce ai Allah ya hutar da mu bala'i. Allah ya kiyaye mu wannan rana. Allah kada kai mana haka saboda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ka mutu, duk kukan da ake kana ji. To illar shi ne yaya ƙarshen ka zai zama. Man kana akhira kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljannata. Duk wanda zancensa ya zama ƙarshe la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. To kai da me zaka mutu ba asali ba.
Da mai ka mutu ba sani ba. Shi yasa ma'aikatan asibiti masu jinya ake buƙata Allah ya karɓi ranka a hannun musulmi. In ya ga alama ba za ka tashi ba, sai dinga karatun Alƙur'ani ko ya dinga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ka wuf, sai ka kama, ka yi sa'a, kana faɗa sai ka mutu. Shi kenan, magana ta ƙare. Manzo Allah yana da wani yaro bai Yahudi da yake aiki a gidan Annabi. Yaro ne bai Yahudi, yana wa Annabi aiki a gidansa. Wanda yana nunawa manzo Allah yana da mu'amala, yana da mu'amala iri-iri. Rannan sai rashin lafiya mai ƙarfi ta mutuwa sai ta kama yaron. Annabi ya ce, ina wani? Sai ya Rasulullahi, ai jikinsa ya yi nauyi. Annabi, ku tayi mu je mu gaishe shi. Yaron gidan Annabi ne amma bai hude. Annabi ya je ya same shi na kwance, ya samu ubansa a gefe. Ya ce, ya jikinka? Ya ce da sauƙi. Sai Annabi ya ce makai, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai yaron ya kalli babansa, shi ma uban bai hude ne. Sai ya kalli Annabi. Sai uban ya ce, a ɗi Abul Qasim, ka bi abin da baban Qasim ya gaya maka, ka ji wani sa'a. Sai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai manzo Allah ya miƙe, sai ya ce, Allah na gode ma da ka tsere da shi daga wuta a dalili na. Ya mutu, ina faɗa sai ya mutu. Ka ga wanda shi ya shiga aljanna salim alim, ba abin da yi. Allah mai iko. Saboda haka yan uwa musulmi, istighfari Allah yana so, Allah yana son istighfari, Allah yana son salatin Annabi Muhammad saboda kamun kafa. Shine Allah ke cewa wa bil akhirati hum yuqinuna. Dan ka tafi kabari, kana zuwa ganin yadda ake wanka gawa kuwa, ga yadda ake wa babban mutum wanka, ko gwamna, ko sarki, ko shugaban ƙasa, ko sanata, ko wani, ko wani malami, ko wani shaki ma. Kana leƙa ganin yadda ake yi a cire mutum tsirara, sai dan abin da ba a rasa ba a ɗora ma a rufe, a yi masa, ana juya shi kamar ganda, kamar jinjiri. Kai wannan ma bai shiga makaranta ba, dan ma musulmi. Wani bawan Allah ya sa a siya masa ruwa a ba jama'ar musulmi. Na tsammanin da gobe za mu fara kawo ruwa. Bai da lafiya, Allah ya ba shi lafiya saboda albarka annabi Muhammad. Na tsammanin an duba littafi na ko kuma an duba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina mai neman aljanna. Idan mutum na da kuraje ko wani ciwo a jikinsa ya kasa warkewa, ka nemi inda jama'ar musulmi suke da buƙatar ruwa, ka tona rijiya ko kuma ka sa randa ko ka haƙa rijiya ko wani abu mai kama da wannan, mutane su dinga sha da wannan niyyar. In Allah da sai ya samu sauƙi. Albarka annabi Muhammad. Eh, za a fara kawo ruwan gaban Allah ke mu insha Allah. Idan ba a fara ba, sai mu fara siya na haya na saidawa a nan, sai a dinga kawo, a dinga bashi. To idan aka yi maka wanka, saka a likafani, a naɗe, a naɗe har a ɗaure, sai ga mutum kamar ya tsana da shi ne wani. Idan mulki ne da kai, kafin a kai ka ba mataimakinka an fara yi masa murna. Ta san ke daɗe, Allah ji kansa, masa gafara, ina murna. Can wani mai zuci, ranka ne, ina lafiya, ranka a lafiya, Allah ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kiyaye wuce. An gama da kai ba. Wa an laysa lil insani, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. An tafi da kai. Allahu akbar. Masu gadin ka, masu hanawa a ganka, masu ba su yadda ba kana da appointment ko babu, ina suna neman sabuwar rijiya wanda zai hau kare kore su. Ya ishe ka karatu, a ɗauko ka tun daga can har can mutane ne. Ina ruwan Allah? Ka yi kirki, shi za ka samu. Ba ka yi ba, shi za ka samu. Abokanka na kirki za ka tafi, ka yi tanadinsu a kabari, domin sai ka yi tanadin abokan kirki a kabari.
Ka yi tanadin abokan kirkin a kabari ko baka yi ba? A ɗauke ka kuma zuwa sa ka a gaba yi sallah. Ana Allahu akbar, ana gama kuma a ɗauka. Wani ana zikiri, wani a tafi sundundun kawai. Ko an yi zikiri ko ba a yi zikiri ba, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Allah yana tabbatar ba maganar tambayoyin kabari ba. Ka san Annabi Muhammadu, to ka san Allah. Baka san Annabi ba, a baka san Allah ba. Gar ma kai shiri, karkare da manzo Allah wallahi. A kai ga kuma gindin kabari, ƙasa na ma maraba, wani an zo akwai irinka a nan. In ɗan iska ne ke, akwai irinka yan iska a nan, an musu maganin iskanci. Na kirki ne ke, akwai irinka na kirki, marhaba, ahlan wa sahlan. Ɗebo ƙasa, wai mai ƙaunarka ne zai ce a toshe can, ba ku rufe can ba ba, wai a rufe shi ma a toshe. In ka saya iya kwandishin a lahira, ka bi Allah, ka same ta a kabari tana jiranka. In ba ka yi ba, ka kulle ƙofa, ka rufe windo, ka rufe ƙofa, ka ji zafi ya dame ka, ka neman mafici. Zafi ya ishe ka, fito waje, iska ta taso, kana sha kai alhamdulillah, wai wannan zafi, zafi na gaba, sanyi kuma yana gaba. Ko ka bi Allah ko ka yi zama shiki, ya rage tsakaninka da Allah. Sa abin ne ka a tashi. Masu yin gaisuwan nan suna gaida iyalinka. Idan akwai abokinka wanda ka san muryarsa, ka sani. In akwai ɗanka wanda ka san muryarsa, ka sani. Wani ya to Allah ji kansa, amin, Allah gafarta masa. Hatta motsin takalman da aka miƙe, Annabi ya ce mamaci yana ji, amma amsa babu. Shi sa ake neman aboki na kirki wanda in ka mutu zai tuna da kai, ce a yi maka addu'a, Allah ya ma gafara. Kuma abin ne ka kenan a tashi kuma a barka a kabari, kuma kaga ina ke cewa kar kai mamaki, ga wani a gefe na, ga wani a nan, ga su wanci a nan. A'a, ayyamin rabbi, ka shiga kwanakin Allah. Kafin ka je can maka wayan ne yau maka da yawan inda rabbika mai sa alfi sanatin, kamar shekara 1000, alkiyama na zuwa. Wani ma yana wai shakiyanci, wai ko ta cika wuta sai mun yi jemage. A ina, ba ma sai ka yi jemage ba, akwai guri, kana da gurinka. Allah ya mana albarka. Kuma ƙasa tana darewa, mai tambaya kuma ya zo. Mai tambaya me ake cewa? Ba wai ta ma dinika wa ma kiblatika wa ma, a'a, ta yi yawa. Me ake cewa ga wanda aka aiko muku? In ka ce ai Annabi Muhammadu ne, sai a ce a ka san Allah, kwanta kwanta. Sai a buɗe ma wani guri, sai ka hango wuta, ka ce, sai a ce ba gidanka ba ne, da baka san Muhammadu ba da can zaka. Sai a buɗe ma wani guri, aljanna, sai ga kanshi da meye, sai ka yi murmushi. Zan sai a ce a'a, sai alkiyama ta tsaya, ba dama ka je. Sai a yi maka, sai Allah ya ce ku bawa na shimfiɗa ta alkhairi, ta albarka. Haka za a kwanta, kuma duk addu'a da aka yi maka kuma tana zuwa, kana ƙara jin daɗi, kana ƙara murna, kana ƙara jin daɗi, kuma kana ƙara murna. Allah ka arzuta mu da kabari mai haske. Allah ka arzuta mu da kabari mai yalwa. Allah kiyaye mu azabar kabari. Sa kullum idan ka yi sallah ta asuba, in ka yi sallah ta magariba, da ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabaraka rabbana wa ta'ala ya zal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Annabi ne ya ce Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Mu'azu ya ce labbaika ya Rasulullahi. Ce Mu'azu, ya ce wallahi ina son ka. Ta babbar magana. Annabi ya ce yana son ka, hada rantsuwa. Yace in kai sallah ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Tun da ya faɗa Wannan tun da manzo Allah ya gaya ba bai taɓa bari ba, mu ma an gaya mana. Ba wani barga ba ne wai a masallaci na zamani da an yi sallama assalamu alaikum, kafin ma ladani ya gama sallama wani ya yi gaba. To me kenan kai? Ka san abin da annabi yake yi ko a sallah in yi sallama? Shi ma mai garanti, kai da baka da garanti. Allahumma a'inni ala dhikrika wa husni ibadatika. Sannan ka ce Allahumma ajirni min azabin nari, Allahumma ajirni min azabin nari, Allahumma ajirni min azabin nari so bakwai. Duk mai wannan wuta za ta ce Allah kada ka kawo shi nan. Wutar ce za ta yi ma addu'a kar ka zo. Sallar asubahi bakwai, sallar magariba bakwai. Allahumma ajirni min azabin nari. Ina fatan muna ji. Kar mu yi kunnen kashi. Abinda annabi yake yi in ya kabbara ma ya ce Allahu akbar, kan ya kama fara karatun Fatiha kace za ka yi yanzu sai masallacin a watsi. Abinda yake bayan ya gama sallah baya tashi. In ya sallama baya tashi. Addu'o'i ke karantawa. Yanzu kace za mutane su yi, to ga salati 10 ga nan ma mutane suna tsaki. Sai ka ji in bid'a dala ta so. Salati 10 ga annabi ya zama bid'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. An sa ka kabari. Idan na kirki ne kai, duk wanda suke makabartar sun san an kama mutumin Allah. Idan ba na kirki ba ne kai, maƙotanka a kabari sun san mutumin banza ya zo. Addu'a da ake yi jama'a ya fatiha, waɗanda suke wannan makabarta a kwance, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya musu kaza, Allah ya karɓa albarkacinsa. Ana son kyakkyawan maƙoci. Ko a nan wajen da ake zaune yanzu ana son kyakkyawan maƙoci. Wani idan yana zaune ya karkata ya tusa ta fita da ɗoyi, wani haka can aka jima ya kuma haka. Ai maƙoci, ai ba maƙoci ko to ana son kyakkyawan maƙoci. Allah ka arzuta mu da kyakkyawan maƙoci. Wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika bai
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
muflihun. Ulaika, waɗannan mutane mai imani da abin da ya faku, mai tsaye da sallah, mai ciyarwa don Allah, wanda ya yi imani da abin da Allah ya saukarwa annabi Muhammad da annabawan Allah, iyadda kuma alƙiyama za ta zo. Ula'ika ala hudan min rabbihim. Masu wannan sifa Allah ne zai mai da shiriya ta zama abun hawa. Misali kana Gwammaja za ka taho nan, in ka taho a ƙafa za ka daɗe, amma kana da keke ko babur ko mota, in ka hau sai ka zo da wuri. To Allah sai ya mai da shiriya ta zama abun hawanka. Allah ya mai da shiriya ta zama abun hawanka. Wato ita ce take tafiya da kai, in kai nan ta yi nan, in kai nan ta yi nan. To ula'ika humul muflihuna. Masu wannan siffa su ne masu samun babban rabo a nan duniya. Akwai rabo idan alƙiyama ta tsaya. Allah ke mana gafara. Jama'a, Ramadan ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan watan Ramadan. Ya yi magana akan watan Ramadan, mu yi ƙoƙari ƙwarai kada mu yadda Ramadan ya ƙare Allah bai mana gafara ba. Mu yi amfani da abin da yake cikin wannan wata na Ramadan, kamar yadda tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudatin. Kwana 29 ko kwana 30. Na ji labarin an ce waɗansu yau ba su yi ba. To dama ai ka san rayuwa da take, amma duk wanda ya ga watan nan yau ya san ba da yau ba ne. Yana sama a tsaye cak, Abin da ake ta nema, ina zaune daga Adamawa, wani bawan Allah ya bugo min waya. Ya ce wallahi gashi malam ina maka maganar nan ina kallon watan nan. Wani ya mun waya daga Gombe, ya ce gani a Jeka da Fari cikin jama'a, gashi muna kallo ina maka waya. Wani ya bugo min daga Kamba ta Kebbi. Kafin a jima ma sai labari ya sha bamban ko ina kuma. Allah ya ba mu albarkar watan Ramadan. Mu yi ƙoƙari ‘yan uwa, da Allah ke cewa wasa'imina wasa'imati. Azumi, azumi kenan. Wal hafizina furujahum wal hafizati wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Allah ya sa mu a cikin su. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan watan azumi. Yace da al'umma ta sun san alkhairin da yake cikinsa, da sun yi buri ya zama shekara. Allah ya ba mu albarka wata. To karatunmu na farko kenan, da ba mu ci za mu ɗan yi awa ɗaya haka, kuma mu yi addu'a. Mu yi addu'a ga iyayenmu, mu yi addu'a ga ‘yan uwanmu, mu yi addu'a ga jiharmu, mu yi addu'a ga zuri'armu, mu yi addu'a ga kasuwancinmu, mu yi addu'a ga ƙasarmu, mu yi addu'a ga wannan gari namu Kano. Shugabannin wannan gari namu, Allah ya haɗa mana kansu waje ɗaya. Ku ce amin. Jagororin wannan jiha, Allah ka haɗa mana kansu. Shugaba Buhari, Allah ya bashi lafiya. Shugaba General Ibrahim Badamasi Babangida shi ma bai da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Allah ka ba su lafiya don albarkar Annabi Muhammad. Allah ya ji kan Sarki Ado. Allah ya gafarta masa. Allah ya kai rahama kabarinsa. Ya man la fi kulli shay'in ilmuhu. Ya man nafadha bi kulli shay'in basaruhu. Ya man balagat ila kulli shay'in qudratuhu. Ya man la yuhsil ibadu na'ama'ahu. Ya man la tablughu al-khalaiqu shukruhu. Ya man la tudriku al-afhamu jalaluhu. Agisna warhamna wa'fu anna ya rabbil alamin. Ya hayyu ya qayyumu agisna. Ya hayyu qabla kulli shay'in. Ya hayyu ba'da kulli shay'in. Ya zal jalali wal ikrami. Ya man huwa ilmuhu sabiqun. Ya man huwa wa'aduhu sadiqun. Ya man huwa lidfuhu zahirun. Ya man huwa amruhu ghalibun. Ya man huwa kitabuhu muhkamun. Ya man huwa qada'uhu ka'inun. Ya man huwa qur'anuhu majidun. Ya man huwa mulkuhu qadimun. Ya man huwa fadluhu muqimun. Ya man huwa arshuhu azimun. Ya man huwa arshuhu azimun. Agisna warhamna wa'fu anna ya arhamar rahimin. Ya hayyu allazi la yushbihuhu shay'un. Ya hayyu allazi laysa kamithlihi hayyun. Ya hayyu allazi la yusharikuhu hayyun. Ya hayyu allazi la yahtaju ila hayyin. Ya hayyu allazi yumitu kulla hayyin. Ya hayyu allazi yarzuqu kulla hayyin. Ya hayyu allazi yuhyil mauta. Ya hayyu allazi la yamutu. Agisna ya rabbil alamin. Ya man lahu dhikru la yunsa. Ya man lahu sana'un la yuhsa. Ya man lahu mulku la yazulu. Ya man lahu qada'un la yuraddu. Ya man lahu sifatun la tubaddalu. Ya man lahu kamalun la yudriku. Ya aghfir lana warhamna wa'afina wa'fu anna warzuqna ya rabbil alamin. Ya man huwa ganiyyun bila faqrin. Ya man huwa ganiyyun bila faqrin. Ya man huwa sultanun bila azlin. Ya man huwa malikun bila ajaz. Ya man huwa mawjudun bila mislin. Ya man huwa dhikruhu sharafun lizakirina. Ya man huwa babuhu maftuhun litalibina. Ya man huwa babuhu maftuhun litalibina. Ya zal judi wal ƙarami. Ya zal fadli wal ni'ami. Agisna Wa nas'aluka ya Allah bi asma'ika ya kashifu, ya fariju, ya fatihu, ya Nasiru, ya mu'amiru, ya amiru, ya nahi, ya raja, ya murtaja, ya azimar raja, agisna ya arhamar rahimin, ya ilahi al-aghniya, ya rafi as-sama, ya kanzul fuqara, ya mu'inu du'afa, ya qahir al-a'da, ya kashif al-bala'i, ya anis al-awliya, ya habib al-atqiya, ya arhamar rahimin. Allah ka mana sutura duniya da lahira. Allah ka jikan magabatanmu. Allah ka raye zuri'ar mu, ke wa zuri'ar mu albarka, ka ba marasa lafiyar mu lafiya, ka ji kan magabatan mu, ka ƙara mana albarka saboda albarkar Annabi Muhammad. Ka ba shugaban ƙasa lafiya, Janar Babangida, Allah ya ƙara masa lafiya. Yan uwa da suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Allah ka riƙe mana makarantar nan ta ƙara zama alkhairi da albarka. Allah ka riƙe mana makarantar nan ka ƙara mata alkhairi da albarka. In gini zai biyo ta wannan makaranta, Allah ka canza mana guri mai albarka. In wani gini zai biyo, domin waɗansu suna nan suna son a sai da gurin, ba sa son karatu. Idan gano ku sani, suna nan ba sa ƙaunar karatun, da cewa ma suka yi ba za a yi karatun ba, za su zuga gwamna ya zo ya gini a nan don a daina karatun. Za su je gurin gwamna su zuga shi da 'yan majalisa a hana karatun, a yi gini, a karɓi kuɗin shaguna. To Allah mun haɗa ka da su. Allahumma alaika bihim, Allahumma alaika bihim, Allahumma alaika bihim. Allah, in wannan shekara ita ce ƙarshen karatunmu a wannan guri, Allah ka ba mu inda ya fi albarka saboda albarkar Annabi Muhammad. Allah ke wa makarantar nan albarka, Allah ke wa makarantar nan albarka. Allah ke mana wannan makaranta. Shugabanninmu na siyasa da wannan jiha, Allah ka haɗa mana kansu, Allah ka haɗa mana kansu don albarkar Annabi Muhammad. Kuma gwamna, Allah ke maka jagoranci, haɗa shi da mutane na garin za su taimaka maka. In ya kauce ka tashe shi, in ya tafi daidai ka tsaya masa. Sanatocinmu Allah ke musu albarka, mu Allah ke musu albarka, na jiha Allah ke musu albarka, shugaban majalisa da ɗan majalisa Allah ke mana albarka. Allah ka jiƙan mahaifiyata, Allah ka jiƙan mahaifina, Allah ka jiƙan kakannina, Allah ka zuriya ta albarka saboda alfarma Annabi Muhammad. Salati 10 ga Annabi.
Kara maka lafiya. Amin.
Ko karatu ya tashi daga nan, makarantar mahaifina da mahaifiyata wannan dindindin, la tabdila da kalimatillah. Sai in ma karatu ya tashi daga nan, an yi shaguna, makaranta ta mahaifina da mahaifiyata. Eh, Allah mun barka da su, Allah mun barka da su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Salatul Fatihi. Mun ci amfanin wannan guri shekara 34 kenan, 34. Ko da ma an ƙyale ni ba zan maimaita ta ba. Malam yaya? An yi ayi. Malam, na ƙara 34 kuma ai sai sa Abdulrahman kuma su dinga ɗauko na mota suna tare murna. Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Na lazina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين.
Allah kai malam lafiya.
Wato kai azumin ranar.
Maimakon ka yi jiya Alhamis, ka yi yau Juma'a, ko kuma ka yi yau Juma'a, ka yi gobe Asabar. To duk wanda Allah ya masa wannan arziki yana da muhimmanci ya yi azumin. Allah ke mana gafara, ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya yafe mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. Jiya muna magana akan wasu bayin Allah na gari wanda suka yi imani da abin da ya faku, suke tsaye da sallah, kuma abin da muka ba su Allah ya ce suna ciyarwa cikin bin Allah. Ga waɗannan da suka yi imani da abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad, wato imani da Alƙur'ani da abin da aka saukar ga annabawan Allah kamar Attaura, Linjila, Zabura, wa bil akhirati hum yuqinuna, kuma sun yi imani da ranar alkiyama. Bata zo ba amma sun amince, sun yarda da ita. Allah ya yi musu albishir cewa suna samun babban rabo. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kirawo duniya su fahimci matsayin kafirai waɗanda ba su yi imani ba. Wato shi wa'azi Allah ne yake yadda kai wa'azi a karɓa. Kai kanka baka isa ka shiryar da kanka ba, sai Allah ya shiryar da kai. Waɗanda kake wa wa'azin ba za su shirya ba sai Allah ya yarda su shirya. Akwai wanda suka ga Annabi Muhammad a Makka amma suka kafirce. Akwai wanda suka ga Annabi Muhammad a Madina amma suka tabbatar da munafunci a zuciyarsu, ba su ƙaunar annabi. To ashe kaga wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ka je ka ruwan nan a sha, ka ba su, ka ba su, kaji, ka ba su za a biya, kaji, ka je karo.
Wani ya biya. An biya wannan.
Innal ladina kafaru, Allah ya ce hakika wanda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, a anzartuhum am lam tunzirhum, ka gargaɗe su, ka yi musu nasiha, ka yi musu wa'azi, ka ja hankulansu, Allah ya ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba. To kamar yadda na faɗa, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Gaskiyar magana ‘yan uwa, zafin wa'azi da zara ido ko lallashi ba zai sa a yi imani ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda. Kuma duk wanda zai yi wa'azi, in kai za ka yi wa'azi malami ne kai, tafi a hankali, ka ba abin da sannu-sannu, baka kai matsayin Annabi Musa ba. Kuma wanda za ka yi ma wa'azin shi kuma bai kai Fir'auna ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi Musa da Annabi Harun, fa qula lahu qawlan layyinan.
La'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Ku yi masa wa'azi mai laushi, ku tausasa, ku bi shi a hankali, ko ya yi tunani ya ji tsoron Allah ya dawo. To Allah ya san Fir'auna ba zai imani ba, amma wannan kalma tana nan tana tafiya har zuwan Annabi Muhammad. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa ga addinin Ubangijinka da wa'azi kyakkyawa, babu zagi a wa'azi, ba bakar magana a wa'azi. Shi malami ai likita ne, likita zai wa ɓarawo magani, zai wa ɗan fashi magani, zai wa karuwa magani, zai wa mata aure magani, zai wa mara lafiya magani. Ba ruwansa waye, a'a, ya yi ƙoƙari ya baka magani ya ga kawarki, shi burinsa kenan. To haka in dai kai almajiri ne mai kira zuwa ga Allah, to ba zagi ba bakar magana. Allah ke mana albarka. To Allah ya ce waɗannan da suka kafirta cikin sanin Allah, ka yi wa'azin ba ka yi musu ba, ka zare ido, ka tausasa, Allah ya ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba. To magana babba ce, Allah ka shirye mu. Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Azim. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Allah ya yimke zuciyar tasu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yakasibuna. Allah ya yi zuciyar tasu, alkhairi ba zai yi hankali ba, alkhairi ba zai shiga ba, alkhairi ba zai shiga cikin zuciyar tasu ba. Saboda me? Cikin sanin Allah kafirai ne. Amma zuciya mai laushi, zuciya mai taushi, wanda in ta ji wa'azi za ta karɓa, in an kira za ta ji, to ita ce Alƙur'ani yake wa amfani. To Allah ya yanke zuciyarsu. Wa ala sam'ihim, Allah ya toshe kunnan, ga kunnan suna ji, amma Allah sai siffanta su da bebaye. Wa ala absarihim gishawa, Allah ya rufe idan, ga idan suna gani amma ba idan ganin gaskiya ba ne. A'a, sai dai su ga hanya, su ga titi, su yawo, amma idan da zai gwada musu gaskiya babu shi. Allah ya sanya rufi. Walahum azabun azimun, wata azaba mai girma mai raɗaɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ta tabbata a gare su. Allah kiyaye mu. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Miniyan wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, an ce akwai dai munafukai ga sunan. Man yaqul, wanda zai ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, mun yadda da Annabi Muhammad, wa bil yawmil akhir, mun yadda kuma da ranar alkiyama. Amma Allah ya ce ƙarya yake. Wa ma hum bimu'minin, bai imanin ba. Ana samu daga cikin mutane a samu munafiki. Munafiki hatsari ne, ya fi kafiri hatsari. Kafiri baya zuwa inda kake, bai buƙatar Alƙur'anin, bai ƙaunar Annabi. Amma munafiki tare yake da kai, ko munafikinka ko munafikin addini. Munafikin addini da shi ake sallah, munafikin addini in za a je yaƙi ma da shi za a. Amma abin da yake ɓarnar da yake ta fita kafiri. Shi yasa idan alƙiyama ta tsaya a cikin wuta, kafirai suna sama, munafikai suna ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
Munafikai suna ƙasan wuta, suna ƙasan wuta, kafirai suna sama. Saboda munafiki ina nan a rubuce a ƙofar aljanna, da annamimi da munafiki aljanna ba gurin zuwansa ba ne. Saboda haka yan uwa mai hattara da munafici. Idan za ka tsaya mumini sak, shi yasa Alƙur'ani yana da manyan ofisoshi guda uku. Akwai suratul muminina, qad aflaha almu'minun, muminai. Akwai suratul kafiruna ko? Akwai ta me? Munafiq, suratul munafiqun. Ga surar muminai tsantsa, ga ta kafirai tsantsa, ga ta munafikai tsantsa. Sai ka zaɓi inda za ka. To shi ne Allah yake gaya mana duniya, wa minan nasi, akwai daga mutane, man yaqulu, wanda zai ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, da ranar kiyama. Allah ya ce ƙarya suke, wa ma hum bi mu'minina, su ba masu sallamawa Allah ba ne. Yaya matsayin su yake?
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Yash'urun. Yukhadi'una Allah, suna yaudarar addinin Allah, suna yaudarar muminai. Wato ‘yan uwa, mu daina yaudarar kanmu, mu dinga gaya wa kanmu gaskiya. Har abada ba nasare ko ba yahude ba zai ƙaunaci mai cewa Muhammadu Rasulullahi ba, har abada. Da nassin Alƙur'ani, walan tarba ankal yahudu walan nasara, mai gaba, hatta tattabi a millatahu. Walan, har abada, Allah ya ce har abada. Ana jina? Har abada. Karka ce wai ga wani kafirinka wai mai sassauci ne. Ha, ka fi Allah sanin sassauci? Ya ce har abada Yahudu ko Nasara ba zai so ka ba sai ka bi abin da yake so. Duk wannan yawo da suke yi, za su ba mu taimako, za su ba da gudunmawa, za su yi kaza da kaza, wallahi sai sun cusa aƙidarsu wadda Allah zai fushi da kai. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya gaya mana, ya tabbatar mana. Annabi ya ce nan gaba za ku dinga bin tafarkin waɗanda suka wuce kafin ku, haka haka, ko kuma haka haka, kamu kamu. Idan ba Yahudi ya daga kaba, ka dora a wajen. In Nasara ya daga kaba, ka dora a wajen. Annabi ya ce har da za su shiga ramin damo su saɓa Allah, sai kun bi su kun kwaikwayo, ko ramin kurege, har da ɗaya zai tara da uwarsa mahaifiya, ko ma da sai kun kwaikwaye su. Kai ma da sai ka je ka samu gyatumarka a gida tana bacci, ka sadu da ita. In hatta inda ɗayansu zai ci ɗanyen najasa ko busasshiyar najasa, kuma sai kun yi koyi kun ci ɗanyen najasa ko busasshiyar najasa. Ba ga shi yanzu ba yara suna kifa kansu a shadda, su ɗora bargo, su sheƙi tiririn shadda saboda su bugu, ko su je inda kwatami yake a sami irin farar tsutsan nan a dinga matse ta, ana matse ta su sha saboda su bugu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa nan gaba al'ummata za su sha giya su canza mata suna, su kira giyar da wani suna ba giya ba, su sha giya giya ci. Shi yasa na roƙi mutane kafin azumi, na ce don Allah 'yan bokonmu masu ƙaunar addini, Da likitocinmu masu ƙaunar addini, idan sun ga ana sayar da abubuwa a supermarket, ko lemo ko alewa ko meat pie ko wani abu, su dinga bi suna ganin meat pie nan, lemon nan, shin ba a haɗa shi da wani abu wanda ya shafi giya ba? Saboda da yawa wani na azumi ya yi buɗe baki da giya, bai sani ba. Amma alhamdulillah, mun gode wa Allah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. In kai abu baka sani ba, Allah baya kama bawa da abin da bai sani ba. Amma da yawa mai hatara, ba ga jakuna yanzu ana ɗiba ba, ana tafiya da su, ana yin wani abu da fatar jakin, kila ma a yi wani abu da naman jakin, a sako a wani abu a kawo maka ci, kuma mutane suna kallo, sun san ta'adi ake amma sun ƙi hanawa. To in fa Allah ya fushi, idan ana ta'adi, wanda za su hana suna kallo ba su hana ba, idan Allah ya saukar da azaba, da me yi da mara yi sai ta haɗe da shi, da me yi da mara yi sai ta haɗe da shi, sai dai lahira a tashi kowa akan halinsa. To gaskiyar magana, ana cewa ya lallashi yan kasuwa, ni ba zan lallashi ɗan kasuwa ba in dai musulmi ne. A kan me zan lallashi ka? Ba mun sha a fale min ai, ba mun sha a fale ka ba, ba wani lallashin ka da zan yi. In ka ga dama ka yi. Amma wasu ya alamun lazina zalamu ayya munqalibin yanqalibuna. Ka tara kaya don ka cuci ɗan uwanka musulmi, yana maka Allah ya isa, kuma kana sallah, to lallashi mai zama a ka je ka sai kaya ka ɓoye don ka matsawa ‘yan uwanka masallata, don mai zai lallashe ka? Inna atanna lizalimi na nara. A zalimi kuma ka ɗau ƙur'ani, ala la'anatullahi ala zalimi. An sai da kayan ne, ala la'anatullahi ala zalimi, alo alo, kar ka sayar, kar ka sayar, ka bari sai jibi zai ƙara tsada. La la'anatullahi ala zalimi. Ba kai da zalimi. Karatu me za ka yi? Kai ne babban azalimi. Kana karatun ƙur'anin, ƙur'anin yana tsine ma. Ya kamata a ce ka sani. A je a samo shinkafa ta mu ta gida, a je a odar buhunhuna irin 'yar waje, a yi odar buhunhuna irin 'yar waje, wannan buhunhuna 'yar waje a ɗebo shinkafar ta gida a ɗura a cikin buhun 'yar waje a sayarwa da bayin Allah. Kai ma ka san baka kyauta ba, kai ma ka san baka kyauta ba. Wanda ba musulmi ba ya yi buhunsa, ya ce gram 50, ya ce gram 50, ka buɗe buhun ka kwashe rabin kwano, ka tada wani buhun, kuma kana cewa an samu alheri. Kuma nan da za a je a biya umara da haji, ka je ka yafa mayafi, ka ɗaura mayafi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wani mun samu alheri mana ba. Innal hamda wan ni'mat, kai kuma sai da yanzu ma wasu ɗakin laka wal mulk la kai ba ka ga mulk, eh za ka ga mulk. A ci gaba da yi, eh sai ka tara kaf, ka bar wa wani daga cikin 'ya'yanka ya abin da ransa yake so da dukiyar, ana dukan ka kabari. Sai ƙoƙari malam, ba a wa Allah wasa. Alƙur'ani baya wasa da mutane. Yawwa, Alƙur'ani ba zai wasa da kai ba. Wa minan nasi yukhadi'una Allah. Kaji suna yaudarar addinin Allah. Yanzu ko kai abokinka ya ce wani kana yaudara ta, ya gaya ma a cikin jama'a, ai wataƙila za ka ji kunya in kana da kunya. Allah ya ce kana yaudarar addini na, kuma kana yaudarar wanda suka yi imani da addini na. To sai Allah ya ce a to ai shikenan, Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Allah ce ba kowa suke yaudara ba sai kansu. Wannan yaudarar sharrinta kanka yake dawowa. Wa ma yash'urun, Allah ce ba sani ba. Amma dai an maka nasiha, an ma gargaɗi, an ce ka bi Allah, ka bar munafinci, ka tsaya tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala da tsakaninka da bayin Allah. Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Wani fi qulubihim maradun, Allah ya ce akwai tsatsa, zuciyarsu ba ta da lafiya. Ko nan yanzu aka kai ka asibiti aka ba da bayanin cewa ciwon zuciya kake yi, to fa iyalanka ba sa cikin kwanciyar hankali. Mai ciwon zuciya? A ko kuma a ce kana ciwon suga, shi ma ciwo ne mai ciwo, Allah ya ba su lafiya. Ko a ce kana da ciwon sikila, shi ma ciwo ne mai wahalarwa, Allah ya ba su lafiya. Amma a ce kai zuciyarka ce ba ta da lafiya, ko ba likita ne yake maganinta ba. Kana iya zuwa asibiti zuciyarka ba ta da lafiya, a yi ma magani ko ta yi sauƙi ko ta warke. Amma Allah sai ce zuciyarka ba ta da lafiya saboda mai ka rabu da Allah. Duk wanda yake so ya san yaya yake a wajen Allah, to a tambaye ka kai kuma yaya Allah yake a wajenka. Kai yaya Allah yake a wajenka? Wajibi ne yan uwa za mu tsaya alkur'ani, ba zuwa za mu tsaya ba da azumi kawai mai ta karatu ta a'a. Mu tsaya rana ce rana 29 ne ko 30, tsaya mu ce ci rayuwar 'yan uwanmu, tamu da ta 'yan uwanmu. A garin wa'azin Allah sai shirye da wani, kai ka samu albarkar wanda ka gayawa, wanda ka gayawa ya amfana da abin, Allah dan ya dawo kuma kanka. To Allah ya ce a zukatansu ba su da lafiya. To da baka da lafiyar kuma, fi qulubihim maradun, akwai ciwo a zuciyar. Fa zadahum Allahu maradan, Allah sai ya ƙara maka ciwon da kansa kuma. Kai ka jawo ciwon da kanka, Allah sai ya ƙara ma, saboda kai munafiki ne, baka da kirki. Walahum azabun alimun. Masu yin wannan sifa, masu yaudarar addinin Allah, su ga kafirai su ce mutanensu ne. Kun lura da ‘yan uwa, muna da kwarjini, muna da kwarjini ko ta ina. Yanzu ina kwarjinin? Babu shi. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Ya gwanda ku imani da Allah, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara masoya. Allah ya ce shashin su masoya shashi ne. Idan suka haɗu za a cuci musulmi, sai su haɗa kai kamar zaki a daji ya gabarewa ko ɓauna, ko damusa a daji ta gabarewa ko ɓauna, ko kuraye a daji sun gabarewa ko ɓauna, ko karen dawa sun gabarewa ko ɓauna, sai su yi kanta gaba ɗaya. To yanzu haka ake mana. Annabi ya ce saura kaɗan ko musulmi a yi ca a kanku. Irin ca da za a yi, mayunwata ne aka ajiye akushin abinci a gabansu, aka ce kowa ya sa hannu, ga yunwa ga abinci, magana babba ce, kowa zai sa hannunsa akan abincin, kowa wannan ya ɗauka ya sa, wannan ya ɗauka ya sa, ba sai ya haɗe bai ƙara, ba sai ya haɗe bai ƙara.
Annabi ya ce za a yi ca a kan ku masallata. Suka ce ya Rasulullahi, ba mu da yawa. Annabi ya ce kuna da yawa. Me ya jawo mana? Annabi ya ce kuna da yawa, amma yawan ku, kuna da yawa, amma yawan ku kamar yawan yayin kan kogi ne. Irin yayin nan na kan ruwa, in ka nemi ka kama sai ku yi ƙasa. Allah zai ɗauke kwarjininku a zukatan kafirai. Da kuna da kwarjini, yanzu ba kwarjinin. Ko kuma kwarjininku an ɗauke. Ya Rasulullahi, me laifinmu? Annabi ya ce kuna son duniya, kuna ƙin mutuwa. Son duniya, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Son duniya da ƙin mutuwa. Son duniya, ƙin mutuwa. Kada da babu da kwarjinin yanzu. Har wai kana magana da wanda ba musulmi sai ce kai ni ba musulmi ba ne. Ko yana gaya maka wai shi mai gaskiya ne, kai ne mara gaskiya. Ai wannan ya zage ka, ya gaya ma bakar magana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ƙara musu tsatsa, kalla barrana ala qulubihim. Zuciya ta yi tsatsa. Kamar yanzu idan kai gida sabo, kai kicin mai kyau, ka kawo itace ana hurawa, ana dafa abinci, ana dafa abinci, yau da gobe yaya kicin zai zama? Baki? Baki ko? Me ya jawo mar hayaƙin? An gane da kyau? To haka zuciyarka sai ta dinga tsatsa, tana datti, tana datti, tana datti, har sai ta rufe.